Bayan kasancewarsa mahaddacin Alƙur'ani, Shehu Ɗahiru Usman Bauchi, Allah ya datar da shi da samun 'ya'ya ɗai-ɗai har guda 90, amma kowa da uwarsa. Wannan wata karama ce ta musamman na Shehu Ɗahiru Usman Bauchi wacce muka samo ta daga bakin ɗaya daga cikin malamai masu da'awar Ƙur'ani zalla a Najeriya, mai suna Sheikh Usman Ɗangungu. Don haka za mu sanya muku cikakken bidiyo na bayanin da shi Sheikh Usman Ɗangungu ya yi akan aihuwan 'ya'ya 90 da Shehu Ɗahiru Usman Bauchi ya yi, tare da kasancewan dukkanin 'ya'yan kowa da uwarsa.
Muna hira da wani babba, ya ce ba ɗan kai 'ya'yan gana na ce 40. Ya ce kana nan haka lafiya? Na ce lafiya ɗan kuma kankaran da ke. Ya ce Ɗahir ko shi kuma yana wajen 80 da wani abu, 'ya'yansa 80 da wani abu ko 90 yanzu. Kuma kowa uwarta daban. Kuma kowa uwarta daban. Kuma kowa uwarta daban. Ya ji daɗi, ya ji daɗi. Allah ƙara ma shi lafiya. Abba, ya'ya 90, mata 90. Kaje shari'a. Shari'a nake. An ce maka kowa ne irin su Shehu Balalau ɗan kanku daga gemu sai wani rawanin banza. Bana ba su da shehu ba. Mutum jahili da bai san askari ba ma, bai san risala ba. Wai ma wai shi ne shehi. Ina ne zama shehi? Shehi shehu dai. Ba shehi shehu da ya rubuce da ya haddace Qur'ani. Ba da kaji mata 90. Ba da kyautan Allah. Qur'ani haddace. To kaga mun muka je gaban su sai mu shiru. 40 kake da shi, ya ce a to ka fara kama hanya. Alhaji Siraju, Malam Sirajo da ya rasu, mun fito jirgin abin nan Makka, muna zuwa da shi 82, jirgi ɗaya gwamnati ta haɗa mu. Ya ce ma ɗan ya'yan ka nawa? Nake 25. Ya ce ai ni sai na kai 60, yanzu ina da 50. Na ce kama hanya. Saboda gobe lahira za su yi salatin annabi da za ya ga ashe ba ɗan gungu. Ta jawa. Sai ka ne can ma Allah salin insani. A sai ma imam Allah ko dubu kai aikin su nasu, aikin ka naka. Haka adali. Shi yasa na ce ka zo Qur'ani, ka zo Qur'ani. Ka rabu da wayannan malama. Kun kaga muna hira da su, mu muka san inda muke hira da kayan mu. Al-Musawwiru. Allah, wannan hali da Najeriya da Arewa suke ciki, Allah ka juya ka kawo mana zama lafiya. Ya musawwir, ya musawwir. Kaga bakin min jaye sadi waw ra, baki huɗu ne. Eh, baki huɗu, mimun 40. Sadi nawa ne, malam Gali? 60. Ta baki 60 ne wurin 60. 60. Wawu shida, ra 200. Ya musawwir, ya musawwir, ya musawwir, ya musawwir, ya musawwir. Ai duk wanda kawai da ki kawai da amma billahi na iya ta yin ta ne dai ba zan yi ba, halaka ce ba zan yi, kamar masu gadi su yi su istighfari, amma ni kan ba zan yi billahi da zan yi tsubban kuma tana ci nawa tana ci, amma ba zan yi ba. Lahu asma'ul husna, kyawawan sunaye sun tabbata ga Allah. Yusabbihu lahu ma fi samawati wal ardi. Kana ji kuwa abin da ke cikin samai da ƙasai suna ma Allah tasbihi. Yusabbihu, subhanallah, subhanallah. Baka ji Musa ba ya ce wa subhanallahi rabbil alamin, wa subhanallahi rabbil alamin. Daga tashin shi Allah na farkar da shi ya ce wa subhanallahi rabbil alamin, wa subhanallahi rabbil alamin. Ya gadan wa subhanallahi rabbil alamin.
Kamar yadda kuka ji wannan labari daga bakin Sheikh Usman Ɗangungu, malami a tafiyar da'awar Ƙur'ani zalla, mu ma haka muka samu wannan labari ta bakinsa. Sai dai kasancewan malamin ba amintacce ba ne hatta akan harkan addini, za mu so mu samu sahihin labari daga makusantan shehi, ta yadda wannan labari za a tabbatar mana da cewa gaskiya ne shehi ya haifi 'ya'ya guda 90 amma kowa da uwarsa, ko kuma a tabbatar mana da cewa wannan labari da shi Sheikh Usman Ɗangungu ya bayar labari ne na ƙanzon kurege, ba haka gaskiyan al'amarin yake ba.
Duk da kasancewa shi Sheikh Usman Ɗan Gungu ya kawo wannan labari ne domin ya ƙara tabbatar da karamar shehi, yana tabbatar da shehuntakan shehi. Akan haka ne ma har yake sukan ɗaya daga cikin malamai a Najeriya wanda shugaba ne na ƙungiyar Izala na ƙasa, wato Sheikh Abdullahi Balalau, yake sukan shi akan cewa shi ba shehin gaskiya ba ne, ga nan shehunan gaskiya masu haifan 'ya'ya 90 amma kowa da uwarsa. Wannan magana lallai za mu so mu samu tabbacinta, za mu so mu samu cikakken ƙarin bayani a kanta daga bakin makusantan shehi ko ma 'ya'yansa su da kansu. Idan ƙarya Sheikh Usman Ɗan Gungu yayi, yana da kyau su fito su ƙaryata shi akan wannan magana da ya faɗa akan shehi cewa yana da 'ya'ya 90 amma kuma kowa da uwarsa. Allah ya sa mu dace, Allah ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon binta, ya kuma fahimtar da mu ƙarya ya ba mu ikon guje mata.